Wani al'amari.
Abin da muke so mu fahimta, dama a fahimci gaskiya.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah. Kana ji da kyau?
Ina jin ka.
Dama na ce za mu yi shawara. To abin da nake so in gaya maka. Ina wannan kanwar tata da take magana a kaita akan?
Eh.
To a je a yi ƙoƙari a binciki kanwar nan, a gano kanwar nan.
To insha Allah.
Ta nan ne za a ci gaba da za a gane yadda gaskiya abin yake.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Insha Allah. Nafisa, ina so ki sani wannan kukan ba shine maslaha a gare ki ba. Ya kamata ki gane duk abin da ya faru da bawa muƙaddari ne daga Ubangijinsa, kuma Allah yakan jarabci bawa ba wai dan baya son sa ba ne, sai dai ya gwada imaninsa.
Haka ne, amma ka san ban san me zan yi da rayuwata ba. Yanzu ban san da ƙanwata Fatima take ciki ba. Kuma ga wannan cikin, ina za mu sa rayuwar mu a ciki, ba mu da kowa.
Gaskiya ne, wannan abin ya kamata ki ɗauke shi a matsayin kaddara, insha Allah zai wuce. Dama ina so in tambaye ki, baki bani daga labarin da kika bamu, baki bamu bayani akan iyayenki ba. Suna nan a raye ko ba suna a raye? In suna a raye, suna a wani gari ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
رب المشرقين ورب المغربين.
رب المشرقين ورب المغربين.
رب المشرقين ورب المغربين.
رب المشرقين ورب المغربين.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم. Allah ya muku albarka. To abinda nake so da ku bisa ga shawara da zan baku, kuna ganin kamar mu mun girma, to kuma za ku tsinci kanku a wannan matakin in Allah ya yarda. Dan ba wanda zai so ya haifi yara ya ce su mutu kafin su girma. So kuma in kuka duba ma ina mahaifiyarku, kun ga yanzu sai dai mai mata addu'ar Allah ya ji kanta kawai. To abin da nake so da ku, ku yi ƙoƙari ku zama masu biyayya saboda kuma a bi ku. Sannan kuma za ku iya tsintar kanku a gidajen mazajenku. To don haka ina so ku zama mutane na gari don ku samu mutane na gari. Ku zama mutane na gari don ku samu mutane, ku samu haɗuwa da mutanen ƙwarai. So in kuka zama na ƙwarai za ku haɗu da mutanen ƙwarai. In kuka zama na banza za ku samu haɗuwa da mutanen banza. Kuma kun ga haka ba mai kyau ba ne. To don haka ina so mu taru mu yi wa mahaifiyarku addu'a da nufin Allah ya mata rahama. Ba kuma iya ita kaɗai ba, dukkanin wani musulmi tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yau muna mashi fatan Allah ya mai rahama. Mu kuma idan namu ya zo, Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshe da makwancinmu. Allah Ubangiji ya mata rahama. Allah ya mata rahama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Gaskiya muna alfahari da samun ka a matsayin mahaifi.
Muna godiya da irin farin cikin da kake bamu daidai gwargwado. Ba abin da za mu ce maka sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Haka ne Anty Nafisa, muna alfahari da mahaifinmu. Duk da cewa mun yi rashin mahaifiyarmu, amma muna samun farin ciki kamar yadda kowace 'ya'ya suke samun farin ciki. Kuma mun gode da irin kulawar da mahaifinmu yake bamu. Fatanmu da Allah ya bamu tsawon rai tsakaninmu da shi, kuma Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu.
Amin.
Allahu maji roƙo, kai ne masanin komai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna Nafisa. Fatima! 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 Ina kika je?
Inna lillahi, wallahi na shiga bayi ne, ban san me
To, ɗauko, ɗauko, ɗauko kofi, ɗauko, ɗauko, ɗauko kofi, ɗauko kofi, ɗauko kofi.
Na zan samu kofi.
Ɗauko kofi. Kofi zaki.
Ba kofi.
Daɗin duniya. Ban sanya zana yo ba, hanya na biyo ba gurin waiwaya, duka nai nazari.
Ya Allah, Allah kai wannan baiwa Allah, kai ka bata matsalar nan. Allah kai ne mai iya kaudawa a kanta. Allah kai ne ka san abin da ke damunta. Allah ka fi mu santa. Allah duk yadda muke ganin muna santa, ka fi mu santa. Allah kai kaɗai ne Allah da ya kamata mu roƙa. Allah kai kaɗai ne wanda zai ba mu abin da muke so. Allah ka taimake mu. Allah ka kauda wannan matsala. Allah ka bata lafiya. Allah ka bata lafiya. Allah ba ita kaɗai ba, duk wanda bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu ka fi ƙarfin shi. Wannan matsala mun ta fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin ta. Babu abin da ya fi ƙarfin ka ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka bata lafiya.
Da hawa ba balle soka in ta zo ya zanayi. Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya.
To a don haka mu dai addu'ar mu Nafisa, Allah ya baki lafiya. Ki koma kamar da, koma ki fi da. Eh, wannan abu ne wanda ya zama wajibi. Ke kuma Fatima ki ƙoƙari wajen kulawa da 'yar uwarki. Baki da wadda tafi ta, ita ce tamkar uwa a gare ki yanzu. Dole ne ki kula da ita. Yawwa, wannan shine nake ba ku shawara, don cikin ku in ɗaya na ciwo ya kamata ɗaya ta ji ita ma tana jin ciwon.
Baba, tun da abin nan ya faru baka fita ba. Ya kamata yau dai ka ɗan fita tunda na samu sauƙi ko?
Haka ne. Ai ba ku da wanda ya kamata ya tsaya ya kula da ku kamar ni. Wannan abu ne da kike gani shi ya zama wajibi a kaina. Banda ni kuna da wanda ya kamata ya zo ya kula da ku ne? To haka ni ma in wani abu ya faru da ni ba ni da wanda ya kamata ya zo ya kula da ni kamar ku. To don haka babu wani abu da ya fi mun ku muhimmanci. Nemo abinci bai kai ku muhimmanci ba a gona. To kuma ni dai ba abin da zan ce Nafisa, sai dai in ce Allah ya ba ku lafiya, ya baki lafiya. Ke kuma Fatima, abin da na fi so da ke, ki kula da wannan 'yar uwa taki. Dan a yanzu kamar uwa take a gare ki. Babu abin da za ki yi da za ta ce ba ta so ki ce za ki yi. A'a, ya kamata ki bar shi. So don haka yanzu inda ba ta da lafiya, ina so ki riƙa ji a jikinki ba ki da lafiya ke ma. Ya zama wajibinku in ɗaya na jin ciwon kai, to ɗayan ma ya tabbatar da cewar shi ma kanshi na ciwo ne. In wani abu ya faru da ɗayan ku, to da dukan ku ya faru. Eh, to wannan shine. Allah ya muku albarka.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani.
Mata, haba 'yan mata, salamu alaikum. Haba 'yan mata.
Amin wa alaikum salam. Ka san me yasa na tsaya na amsa sallaman ka? Saboda yana ɗaya daga cikin addinin Musulunci. Idan musulmi ya maka sallama ka amsa shi. Bacin haka babu wata alaƙa tsakanina da kai.
Haba 'yan mata, duk kyanki, ki dube ki, in ta kiran ki kaf garin nan akwai mai kyanki ne? Ai babu. Tunda kika ga na taso na biyo ki, ki kalle ni fa. Oke ko din kin gani da ɗan tumbi. Wallahi tarin basir ne ni ma. Nan aka ce za a kawo magani na ki sha saboda baurin shi. Ko din kin ganni gajere daga ko dan kafashin kin san daga garma na buɗe haka. Haba 'yan mata, ki haƙuri mana 'yan mata.
Dan Allah ina so in gaya maka, ni wallahi mahaifina bai bani wannan tarbiyyan da zan tsaya kula samari yanzu ba. Saboda lokacin na bai riga yayi ba. Don haka dan Allah ka yi haƙuri ka daina bibiya ta.
Ta kenan. Ai in kere na yawo, zabo na yawo, maza haɗi, ba zan taɓa barin ki ba. Wai tsaya, wai ko ɗin ta gani a haka ne ma dai, ɗan gajere da tumbi. Kai. Ko dai takalmin nan da na sa ma, ko takalmin nan daga birni na siyo shi fa, da tsada na siyo shi takalmin nan, saboda ma ka a sace shi a masallacin ne sallah nake cirewa, amma za a haɗu.
Yawwa.
Sannu da aiki, baba.
Yawwa, sannun ku Fatima.
Na'am.
Nafisa, sannun ku.
Ya aiki.
Yawwa.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Sannu.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Amin.
Abba, wallahi na so a ce da mu 'ya'ya mata ne da ba za ka yi wannan aikin wahalan ba, wallahi da duk mu za mu ɗauki maka mai tai. Mu dai mu ci kwanta a gida kawai mu fito mu ta yi maka aiki.
Fatima kenan. To ai ni duk da kasancewar ku 'ya'ya mata ban taɓa jin kasawar ku da akan 'ya'ya maza ba. Kuma shi abin da ake buƙata dama ka sami yaro mai tarbiyya mai biyayya. Shiryayyen yaro shine ka fi buƙata. Ni ban taɓa tunanin zan haifi yaron da zai taimake ni ba. Ina so in haifi yaro ne wanda zan alfahari da shi kuma duniya ma ta alfahari da shi. To ko da za a tara min mota cikin mota 10 da 'ya'ya maza a kawo, ba zan ba da ku in karɓe su ba. Wasu 'ya'ya mazan sun fi wasu 'ya'ya matan, wasu 'ya'ya matan sun fi wasu 'ya'ya maza. Don haka ni ina alfahari da ku, sai dai in ce Allah ya muku albarka. Kuma wannan aikin da kuka ina yi kaman wahala, ai kaman motsa jini ne ni a gona. Eh, ni na sa kaina, ko da 'ya'ya maza kuka zo ba za ku iya sani in zauna a inuwa in huta ba. Ina da buƙatar in riƙa motsa jiki. Yau to Allah ya muku albarka. Amin. Yau so yanzu abin da za a yi, rana ta riga ta yi nisa, ya kamata dama in tashi. Dama ba ku kawo wannan abinci ba da na bi ku gida na ci a can. To amma yanzu tunda haka ta faru, ku ɗauka mu je. Na ji daɗin ruwan nan da aka kawo mun sha, so ya kamata mu koma gida insha Allah.
Allahu maji roƙo, kai ne masanin komai, kai ka busa min rai ka raba ni da ɗaurin gwarmai, wani al'amari ya canza min komai.
Sannu baba.
Yawwa, wace ce wannan?
Nafisa ce.
Nafisa ce?
Eh.
Ina Fatima?
Ga ta nan.
Kina ina?
Ga ni nan.
To Fatima, da Allah yanda muka yi ƙoƙari gurin gudanar da tarbiyyar ku, da Allah kada wani abu ya canja. Kar ku sake ruɗin duniya ya sa mutuncin ku ya salwanta.
Ba zai salwanta ba, za ka tashi insha Allahu.
Dan Allah, dan Allah.
Sannu.
To ai duk wani mai rai kafin mu akwai wanda suka gabata. Eh, kullu nafsin za'iqatul maut.
Dama ba za ka mutu ba.
Kullu man alaiha fan.
Za ka tashi insha Allah.
Yawwa, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ina? Ai ko me ya faru ba?
Sannu.
Ba ni ne faru ba.
Abin da nake so da ku da Allah, mutuncin nan dai a kula da shi. Da daɗi da ba daɗi. Yanayin rayuwar duniya ne. Rayuwar duniya ƙalilan ce. Ita ta lahira ita ce madawwamiya mai tsawo. Ita za ku riƙa dubawa, kar ku duba ta nan. Dan Allah.
Insha Allah.
Dan Allah.
Tashi Allah ya baka lafiya.
Shi ne nake so ku taimaka min da shi. Mutuncinku, mutuncinku da Allah.
Za mu riƙe insha Allah. Sannu.
Mutuncinku dai, mutuncinku dan Allah.
Sannu baba.
Mutuncinku.
Sannu.
La ilaha illallah.
Sannu baba.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu maji roƙo kai ne masanin komai, kai ka busa min rai karɓa ni da ɗaurin gwarmai. Wani al'amari ya canza min komai, ban san da hawa ba balle soka in ta zo ya zanayi. Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya. Ban sanya zana yau ba hanya na biyo ba gurin waiwaya. Duka nai nazari na kasa fidda kaina a juyayi.
Ba kuka fa ya kamata ki ma baba ba. Addu'a ya kamata mu yi. Ki yi haƙuri. Kowane mai rai zai mutu. Ina so ki daina kuka, kin ji? Addu'a za mu yi.
Shi kenan fa yanzu mun yi rashi. Ba uwa ba uba. Yanzu waye gatan mu? Yanzu babu mai kulawa da mu. Komai yanzu ya zama daga ni sai kuma yanzu ba komai muke da shi ba, dama Abba ne ke taimaka mu. Amma yanzu waye zai taimaka mana?
Kar ki damu. Allah ne gatan mu. Mu ci gaba da yi musu addu'a. Kuma ma mu dogara ga Allah. Allah zai yaye mana duk abin da muke ciki, zai kawo mana mafita, kin ji? Ki daina kuka.
Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya. Ban sanya zana yau ba hanya na biyo ba gurin waiwaya. Duka nai nazari na kasa fidda kaina a juyayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu maji roƙo kai ne masanin komai, kai ka busa min rai karɓa ni da ɗaurin gwarmai. Wani
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya canza min komai. Ban san da hawa ba balle soka in ta zo ya zanayi. Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya.
Hai baba, yau fa gaba ɗaya ba komai a nan wallahi tallahi. Amma da ɗan wannan ma mutum ya ɗan samu ya ɗan ɗaura kai ya ɗan ɗauka wannan ma mutum ba zai ji wannan ba.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani.
Lafiya? Me yake faruwa?
Dan Allah ya taimaka mu. Wallahi ya ce ba ki da lafiya kuma tana gida a kwance. Na rasa yadda zan yi, dan Allah ya taimaka.
Ya yake ce ba ta da lafiya? To ai wannan ba wani abu ne mai wannan. Kwantar da hankali, kin san mene? Yanzu dai daga 1000 har zuwa 50,000 in kina buƙata, ba dai rashin lafiya ba ne? Zan baki je ki a yi mata magani. Zan baki.
To na gode.
Kin san me nake so yanzu? Shiga cikin nan minti 5, 5 minutes sai ki wuce abin. Kin ci 50,000 ɗin.
Mutuncinku, mutuncinku da Allah.
Na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya.
Zo mana ke, zo ke.
Ban sanya zana yau.
Kin hutar da ni dama ni dan canji na ya dan huta, amma kuma ba haka aka so ba. Dan na dan so in dan.
Na kasa fidda kaina a juya.
Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya. Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya.
Fatima, me ke faruwa? Allah Fatima, ya haƙuri, me ke faruwa?
Ban sanya zana yau ba, hanya na biyo ba gurin waiwaya duka na yi nazari.
Daina kuka, daina kuka, ya haƙuri. Gaya mun, gaya mun. Menene? Gaya mun.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani, na shige yanayin damuwa, wayyo kaina ya zanayi.
Ki yi haƙuri Fatima. Jarabawa ki kenan. Ki ɗauke ta a jarabawa.
Allahu maji roƙo, kai ne masanin komai, kai ka busa min rai, ka raba ni da ɗaurin gwarmai.
Allah na iya jarabtan bawansa ta kowane hali. To jarabawa ki kenan. Kwantar da hankalinki, tana ina? To zan ganta.
Wani al'amari ya canza min komai, ban san da hawa ba, balle sauka in ta zo ya zanayi. Ya zan yi da kaina na faɗa tsaka mai wuya.
Anti Nafisa. Anti Nafisa. Anti Nafisa, wannan tunani haka?
Ke dai ki bari kawai wallahi. Ina nan ina tunani yadda rayuwar ta canja gaba ɗaya. Gashi muna zaune abin da za mu ci ma ya gagare mu. Shi ne na zauna ina tunanin ko za mu ɗan samu sana'ar da za mu fara yi ne a waje.
Anti Nafisa, yanzu ba sana'an ba ne fa, abin da za ka yi sana'an shine kin ga dai gidan nan ba mu da komai. Balantana mu ce za mu yi sana'a da shi. In kuma ke kina da dabaran da za ki
To ni ma tunanin da nake yi kenan ta inda za mu samu kuɗi, amma sai na tunani akwai atamfan da baba ya taɓa siya mana, ko shi za mu ɗauka mu siyar mu samu jari za mu tura ko ƙosai ko awara ne a waje.
In kin ga zai yiwu to shi kenan. Allah sa haka shine mafi alkhairi.
Amin, Allah ya rufa mana asiri.
Amin. To Allah ya ji ƙan baba.
Amin, amin.
Allah ya gafarta
Ban san da hawa ba, balle ya zo min da ruɗani. Na shige yanayin damuwa, wayyo kaina ya zanayi. Allahu maji roƙo, kai ne masanin ko.
Sannu malam. Da Allah muna tambayan mai gurin nan ne.
Ni ne mai wuri, ni ne ke kula da wajen.
To, da Allah muna roƙon wata alfarma guda ɗaya.
Allah sa na sani.
Muna so a ɗan ba mu nan gurin mu dinga sana'a ne, muna sayar da ƙosai da awara.
Gaskiya ba matsala ba ne, amma ni dai akwai wanda ta riga ku tambaya nan ɗin.
To, ya za a yi kenan?
In dai inda za a yi dai ku ba da wani abu a mai da mata.
Kamar nawa?
3,000 haka.
Gaskiya 3,000 ya yi tsada. Ya za a yi ka ce mu ba da 3,000? Gaskiya mu yanzu ma ba mu da 3,000 a
In kuma za ki ba da number waya na je gida in kira ki.
Number wayan waye?
Na ki.
A'a, ni ban da waya, amma ka bari in muka samu 3,000 Allah ya yarda za mu kawo maka.
Wani al'amari ya zo min da ruɗani.
To ka ji abin da ya faru.
In dai har wannan shine, na yi alƙawarin nemo ƙanwarki duk inda take a faɗin duniya. Insha Allahu sai na nemo ƙanwarki a duk inda take a faɗin duniya. Yanzu abin da nake so da ke shine zaki koma gidan Umma da zama saboda ta riƙa kwantar miki da hankali. Insha Allahu zan shirya zan je garin ku. Zan nemo duk inda ƙanwar nan taki take. Amma yanzu ki shiga ki zauna. Dan Allah ki daina sa damuwa a zuciyanki.
Balle sauka in ta zo ya zanayi. Ya zan yi da kaina na.
Na je sabuwar anguwa, na gaya maka akwai wani gida da na saya nake so a ɗan dudduba shi. Eh, abin da za a yi kana.
Baba?
Waye baban naki?
Wani al'amari ne ya cire min daɗin duniya. Ban sanya zana.